Ai in mutum ma na son Allah ya buɗe mishi a arzikin shi, to ya ƙara tsoron Allah.
Mhm.
Duk lokacin da ka ciyar, abin da ka ciyar shine naka. Amma dukiyar da ka bari na magada ne.
Mhm. Mm.
Saboda haka ɗan adam in yana son ma wato Allah ya taimaka mishi a dukiyar shi, tsarkake ta, yi mata albarka, ya ciyar da ita.
Mm.
Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ai ana ba mu inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum.
Mm.
Ana ba mu nasara kuma ana azurta mu ne ma domin masu raunin mu. Inda ba don masu rauni ba Allah ba zai ba mu nasara ba. Ashe in ka ga Allah ya turo ma kuɗi masu yawa, Allah na jarraba ka ne, kai kuma za ka ba bayin shi ne.
Mm.
To ta haka ne ake ƙara samun albarka kuma ake ƙara samun wato lada da wanzuwa. Kuma kuɗi ba su ragewa da infaki. Abin da shi ne ake cewa wato wanda ke son Allah ya mishi albarka cikin kuɗin shi, to ya ciyar fi sabilillah.
Mhm. Mhm.
Kana ƙara ciyarwa Allah na ƙara ba ka su. Amma wanda ke tara kuɗi yana mai da su kanz, to wannan har dai in bai fitar da zakkarsu, to ran tashin ƙiyama za a mai da wannan kanz, za a mai da shi wuta kuma a rinƙa ƙona jikin shi.
La hawla wala Mm.
Wa iyazu billahi. Saboda haka ciyarwa shine hanyar da tafi alheri.
Mm. Da yake su kusan mu a nan Najeriya mafi yawan mutane mun riga mun saba mahukunta idan irin lokaci ya zo irin haka an saba musamman a dai shekarun baya.
Eh,
Ita hukuma takan ɗibi abin alheri ta ba waɗanda ya dace har zuwa gwargwado gwargwado dai zuwa ga yadda Allah ya so.
haka.
To amma daga baya irin wannan a musulunci ya halatta shugaba ya ɗibi dukiyar al'umma ya ba 'yan ƙasa a ciyar da su haka ko
A to dama ai, dama shine aikin hukuma ai.
To.
Mene zakka? Ai zakka ana ba fuqara wal masakin wanda ba su da abinci.
Eh.
Ba wai sai azumi ma ya zo ba.
Mhm.
Shi daman ciyarwa bai kamata, bai halatta mutum wato ya kwana a ƙoshi kuma ga maƙwabtan shi suna yunwa ba.
Mm.
Na ɗaya kenan mutum ma kanshi. Ita kuma hukuma dama aikinta ne ta ciyar da al'umma in har dai suna yunwa.
Mhm.
Kuma wannan abun ba wai ƙasar musulmi kaɗai ba, yanzu har ƙasar Turawa akwai abin da suke kira wato ta'amin ghiza'i. Ta'amin ghiza'i shine kamar food security.
Mm.
Ba a son a cikin al'umma ya zama akwai wani ya kwana da yunwa domin wannan zai iya zama matsala. Zai iya zuwa ya faɗi sata, zai iya zuwa yayi wani abu.
Mhm. Mm. Mm.
Shi yasa irin wannan ƙasashen za ka ga ma sun yi wani banki da ake ajiye abinci. In dai yunwa kake ji je ka ci abinci.
Mm.
Ba ka da uzurin ka ce ka kwana da yunwa. To balle musulmi, ai aikin hukuma ne ta ciyar da mutane, ta ciyar da masu gajiyayyun mutane, a samo musu abu.
Mhm. Mm.
Na san dai a ƙasashen Larabawa, ko da ke su Allah ya ba su arzikin mai da yawa.
Mm.
In mutum bai da aiki ma ana yanka mishi wani albashi, wani allowance wanda zai riƙe shi a magana abincin shi da maganin shi.
Wani abu. Mm.
To ka ga wannan abu ne mai kyau.
Mm.
Social security zama mutane suna da abin da za su ci. To lokacin azumi har ya fi wajaba.
Mhm.
Kuma mutane kar su bar kawai hukuma, kowa ya ƙoƙarin ya ciyar da mutane domin akwai lada a ciki.
Mm.
Kuma ta hanyar nan
Abin da ya jawo malam har na yi magana ambaci hukuma, wasu lokuta za ka ga mafi yawan mutane ko akwai ƙarancin fahimta wurin ganin cewa ita hukuma ta ɗauki abu tana ciyarwa ko tana alheri sai ya zamanto abu ko kuma su shugabannin su ga kaman zunubi ne su taimaka ma mutane.
eh, eh. To ya za
Yau za su ga kamar kuskure ne a ɗauki abu a ba mutane to ban sani.
ai shine aikin hukuma ne ta tabbata abinci ya yi araha da kowa zai iya saya, lebura zai iya saya.
Mm.
Aikinta ne ta ga magani ya yi araha da kowa mara lafiya zai iya saya. Aikin wannan shine aikin hukuma dama.
Mm. Mm.
Ba ta da wani aiki sai hidima ta mutane. Kuma hidiman shine ta tabbata waƴannan abubuwa wanda ake kira kulliyatul khams, abubuwa guda biyar ta sauƙaƙe ta kare su. Cikinsu ya zama cewa kada wani ya kwana da yunwa.
Na'am. To kusan abin da na san su kansu mahukunta malam suna da tabbaci cewar ana yaudara mafi yawan waɗanda aka fi yaudara wurin jefa su cikin ayyukan za a ce ko ta'addanci ko ayyuka wanda suke zama illa ga ƙasa da 'yan ƙasa. Akan dubi mutane wanda rauni yana tattare da su. Domin da yawa za ka ga waɗanda ake ta nunawa wani zai ce ya rasa kaza ne shine aka zo aka nuna mai in ya shiga sabgan nan ga abin da zai samu ya samu sauƙi.
Haka.
Wani zaka ji ya shiga saboda iyalin shi, saboda makarantar 'ya'yansa.
Haka.
To Shine ita kamar yadda malam ka yi bayani, ita hukuma in ta fahimci bayanan ka yanzu malam, ko kuma za ka ƙara tunatarwa cewa me zai hana su inganta abubuwan jin daɗin al'umma? Tun yanzu bayan da za a yi yanzu mutum mai jin daɗi da abin yin sai ya bar abin yin sai je daji ya zauna malam, ba zai yiwu ba. To wani kira za a yi ma hukuma ta gano cewa ta yi sauƙi, ta samar da abubuwa da sauƙi a cikin ƙasa?
Eh to, wato babban aiki ne gaskiya. Abin da ake yawanci shine ƙasashen da suka ci gaba, na musulman da wanda ba musulmai ba, shine da cewa abinci dai kam hukuma takan fito da kuɗi mai yawa ta sauƙaƙa yanda zai zama mai ƙaramin albashi.
Mm.
Ya kamata mutum da ke samun albashi a ce 10,000 a wata, don akwai su da yawa.
Mhm. Mm.
To cikin 10,000 nan zai ci da shi da iyalin shi, kuma zai sayi maganin da yake buƙata. Domin me? Domin hukuma ta sauƙaƙe, ta ƙara kuɗinta nata wanda zai sauƙaƙe mai irin ƙaramin hali ya saya.
Mm. Mm.
To ya kamata wannan a yi haka abinci. Ba wai kawai sai Ramadan ba, amma Ramadan na ƙara tunatar da mu shi daɗin Ramadan.
Mm.
Allah ya wajabta shi akan kowa da kowa, mai kuɗi da talaka, namiji da mace, basarake da talaka, masu hukunci da mabiya.
Mm. Mm.
Kowa ya azumin nan, kowa ya ɗanɗana ya ji yanda fuƙara ke ji.
Mm.
To kaga in ka lura kuma lokacin azumi, dan wannan yunwan da Allah ya jarraba mutane ita, za ka ga kuma ɗan kyautan ya ƙaru kuma tausayi ya zo.
Na'am. Ya shigo.
Yauwa, to kaga ya kamata kenan bayan azumi a ci gaba da wannan tausayi, a ci gaba da wannan kyauta, a ci gaba da wannan abubuwa. Amma ciyar da abinci wajibi ne, bai yiwuwa a ce ai hukuma ba ta damu da farashin abinci ba.
Mm.
Ka ga dai irin ƙasa ta Saudi Arabia,
Mm.
yanda suke tabbata cewa kuɗin biredi ya zama yanda ko kai ko bara kake za ka iya samun riyal 1 da za ka siyo.
Zai ɗaya ka Mm.
Wanda zai ciyar da kai. To balle kana dako, balle kana abubuwa.
Mm.
Za su samu zaman lafiya. Inda mutane suka ci suka ƙoshi to hankalinsu zai dawo. Amma mutum na da yunwa, to wannan ba wuya shaiɗanu su ja shi, su yi istidrajin shi, su zo hankali a hankali har su ya zama mujrimi, babban mujrimi bai iya tuba.
Mm.
Duk daga yunwan nan za a iya samun waɗannan.
Mm. Na'am.